Rahotanni sun nuna cewar sojoji sun kai farmakin ne a tudun Fawwa na ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina. Kuma a cewar kwamishinan ma'aikatar tsaron cikin gida na jihar, Dr. Nasiru Mu'azu, an samu nasarar kuɓutar da dukkanin mutanen da aka sace a lokacin harin da aka kai unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, sai dai ya tabbatar da mutuwar yaro ɗaya.
An yi nasarar kuɓutar da mutum 76 daga hannun barayin daji masu garkuwa da mutane. Sojojin sama suka je suka afka ma ita daba, suka jefa mata bama-bamai wanda barayin suka tarwatse su, kuma mutane suka samu suka fito. A bisa ga yadda Allah dai, gaba ɗaya cikin mutanen da suka kama, yaro ɗaya ne Allah ya kawo ya sanadiyar rasuwar shi a wurin. Amma duka sauran mutanen sun samu sun fito.
Tuni dai mutanen garin unguwar Mantau ɗin suka tabbatar wa RFI Hausa cewa an sada dukkanin mutanen da iyalansu.
Mutanen mu duk sun fito, Allah ya kubuto mana da su. Insha Allah sun dawo. Amma wani wanda makwabtanmu ne wanda dama an yi kidnapping ɗinsu wajen sati 3 da suka wuce. Kuma Allah da ikon su dukkan su Allah ya kubuto mana da su.
Baya ga wannan nasara, haka nan rundunar sojojin saman ta Najeriya ta kuma samu nasarar kashe masu tada kayar baya 35 a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari iyakokin ƙasar da Kamaru a shiya arewa maso gabashin ƙasar.
Da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a Najeriya sun lashe takobin sake dawowa da jam'iyyar karsashinta. Wannan kuwa a daidai lokacin da 'ya'yanta ke ci gaba da canza sheƙa zuwa APC mai mulki. Wannan dai na ƙunshi a cikin jerin matakan da gwamnonin suka ɗauka a taron da suka gudanar ranar Asabar ta gabata a garin Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ga kuma rahoton Faruk Muhammad Yabo.
Ba da dukkanin gwamnonin ne suka halarci taron gwamnonin jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya da aka gudanar a Gusau ba. A ƙarshen taron kuma, gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi, wanda ya karanta matsayar taron, ya bayyana aniyar su ta dawowa da jam'iyyar PDP karsashinta, musamman lura da yadda muhimmai daga cikinta ke barinta.
Bisa muradin kansu ne suka shiga PDP, kuma in suna ganin za su fita ba za mu hana su ba, amma ka san mun bar ƙofa a buɗe.
Taron haka ma ya yi wa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kandako akan yadda suka ce ta yi karfa-karfa wajen cinye zaɓen ɗan majalisa da aka yi a Ƙauran Namoda ta jihar ta Zamfara.
Ta yi tir da abubuwan da gwamnatin tarayya ta yi, wanda ta kawo sojoji da 'yan sanda kamar ana yaƙin Badar.
Jam'iyyar PDP dai na fuskantar babban koma baya ne da masana wasu lan siyasa ke ganin da wuya ta iya tada baki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. To sai dai a ra'ayin Honorable Bello Hassan Shinkafi, dan majalisar wakilai daga jihar ta Zamfara, ba haka zancen yake a harkar siyasar Najeriya ba.
Wannan abu waɗanda ma suka kafa ta suka ce sun barta a yau, in Allah ya so muna nan muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana su, kuma Allah ya dawo da su a cikin jam'iyyar PDP.
Amma ɓangaren jam'iyyar APC, Alhaji Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga na cewa ai duk gulbin duniya baya wanke PDP daga kazantar da 'yan Najeriya suka santa da ita.
Ita PDP ta riga ta wargaje a Najeriya, kuma babu ta ba labarin ta. Don haka ƙarfin APC a Najeriya abu ne wanda ga zahiri yake. Don haka mai son ya karɓi mulki ga APC a 2027, to aiki ya same shi.
Gwamnonin jam'iyyar PDP dai sun zargi gwamnatin APC da ɗaiɗaita musu magoya baya.
Ta rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da miƙa rikakken jagoran 'yan daban da China ke nema ruwa a jallo ga mahukuntan na Beijing, wanda aka bayyana sunan shi da Mr. Dai Sheng, bayan wani aikin haɗaka tsakanin 'yan sandan na Najeriya da takwarorinsu na Interpol. Bayanai sun ce tun a bara ne Mr. Kisheng ya tsere daga China bai da rundunar 'yan sandan lardin Zijin ta bayar da sammacin kamansa gabanin wannan aikin haɗaka da ya kai ga ta sa zuwa ƙasar ta China. Dakarun rundunar sojin saman Najeriya sun kai hari maboyar ƙasar gwamnan ɗan bindigan nan Mustapha Babaru da ke jihar Katsina, inda suka samu nasarar ceto mutane 76 waɗanda aka yi garkuwa da su, ciki har da mata da ƙananan yara. Ga rahoton Kamis Sale.
Rahotanni sun nuna cewar sojoji sun kai farmakin ne a tudun Fawwa na ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina. Kuma a cewar kwamishinan ma'aikatar tsaron cikin gida na jihar, Dr. Nasiru Mu'azu, an samu nasarar kuɓutar da dukkanin mutanen da aka sace a lokacin harin da aka kai unguwar Mantau da ke karamar hukumar Malumfashi, sai dai ya tabbatar da mutuwar yaro ɗaya.
An yi nasarar kuɓutar da mutum 76 daga hannun barayin daji masu garkuwa da mutane. Sojojin sama suka je suka afka ma ita daba, suka jefa mata bama-bamai wanda barayin suka tarwatse su, kuma mutane suka samu suka fito. A bisa ga yadda Allah dai, gaba ɗaya cikin mutanen da suka kama, yaro ɗaya ne Allah ya kawo ya sanadiyar rasuwar shi a wurin.
Amma duka sauran mutanen sun samu sun fito.
Tuni dai mutanen garin unguwar Mantau ɗin suka tabbatarwa RFI Hausa cewa an sada dukkanin mutanen da iyalansu.
Mutanen mu duk sun fito, Allah ya kubuto mana da su. Insha Allah sun dawo. Amma wasu wanda makwabtanmu ne wanda dama an yi kidnapping ɗinsu wajen sati 3 da suka wuce. Kuma Allah da ikon shi dukkan su Allah ya kubuto mana da su.
Baya ga wannan nasara, hakanan rundunar sojojin saman ta Najeriya ta kuma samu nasarar kashe masu tada kayar baya 35 a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari iyakokin ƙasar da Kamaru a shiya arewa maso gabashin ƙasar.
An gaishe kaka misali. A jamhuriyar Nijar, matakin da mahukunta suka ɗauka na hana ƙungiyoyin agaji gudanar da ayyukansu a cikin wannan ƙasa ya jefa dubban mutane cikin yanayi na zaman kashe wando, yadda ɗimbin 'yan gudun hijira suka daina samun tallafi. Wani abu da ke zama babban ƙalubale shine yadda gwamnatin ta gaza ɗaukar matakai don cike giɓin da ƙungiyoyin suka bari, musamman ta fannin ayyukan jinƙai, duk da yawaitar masu buƙatar agaji. A Burkina Faso, gwamnatin sojin ƙasar ce ta dakatar da shirin sauya wa sauro ƙwayar halitta ƙarƙashin wani shiri da gidauniyar Bill Gates ke ɗaukar nauyi, wanda aka ce baya ɗauke da cutar malaria, da sunan yaƙi da cutar haɗi da sauran cutukan da ake kamuwa da su ta hanyar cizon ƙwari a nahiyar Afirka. Yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa cikin watan Oktoba mai zuwa can a Kamaru, mafi yawan jama'ar ƙasar na ci gaba da nuna fargaba da kuma shakku dangane da yanayin shugaba Paul, wato yanayin da shugaba Paul Biya ke ciki, la'akari da cewa duk da kasancewarsa ɗan takara, amma an ɗauki dogon lokaci ba tare da an gan shi a bainar jama'a ba. Masana siyasa a ciki da wajen ƙasar da ma 'yan adawa sun yi ittifaƙin cewa shugaban baya cikin yanayin da zai iya tafiyar da Kamaru. Mun ji ta bakin Farfesa Usaini Zakariya'u, masanin siyasar ƙasar.
Korafin da ya kawo yana kafa dalili cewa shugaban ƙasa baya tafiyar da madafan mulki yadda ya kamata, domin ya kamata ce waɗansu tararrakin da ake na gwamnati ya zamana yana nan wanda shi je shugabanci wannan, amma ba a ganin sa, sai dai tura wakilinsa. Sannan kuma a shekarunsa na 93, ai ƙarfinsa ba zai bar shi ba shi daman da zai riƙe madafan iko ba. Wannan duk 'yan siyasa suna ciki kai, duk ma 'yan Kamaru galibi suna da wannan ra'ayin din. To sannan kuma ya kamata a ce shi shugaban ƙasa wanda yake so ta yi tazarce, a ce jam'iyyarsa ne ta yi taro na gangami sannan aka zaɓe shi a matsayin ɗan takara. To wannan abin ba a same shi ba. To ina gani dai wannan maganan adawan nan ba za ta ƙare ba har a zo kan zaɓe. Duk sauran 'yan adawa za su ringa caccakan shi akan wannan. To wannan kuma dole ne ya zamana an yi nazari, sannan kuma ba a san abin da mai ciki za ta haifa ba shi in ta haihu.
Kalaman Usaini Zakariya'u.